Allah ya ƙara malam lafiya ya jikan hajiya. Malam, idan mace ta nemi saki ta hanyar cewa idan ba a sake ta ba za ta kashe kanta, ta ƙona gidan nata, wannan sakin yana cikin saki na tilastawa? Kuma saki yayi ko bai yi ba, tunda tilastawa ta yi aka yi mata, don har ta fara farfasa kayan gidan? Ta fara farfasa, ba akwai hukuma ba? A kama ta a ɗaure ta mu. Wannan baya daga cikin tilastawa. Wannan baya daga cikin tilastawa. In ta ce za ta kashe kanta, a tattara ta kai ta asibitin mahaukata. Baya daga cikin tilastawa. Idan ya sake ta, saki yayi. Ba za a ce abinda ake ce ma tilastawa shine a tilasta ma mutum da duka ko zuban masa da mutunci, kamar a cikin mutum, a cikin mutane, a zo a mari ƙeyarsa, a mare shi yadda hularsa za ta faɗi a cikin mutane, a ce za a yi masa wannan, ko kuma kisan kai, ko a ɗauki makami akan cewa za a kashe shi idan bai yi saki ba. Wannan shine ikrah. Amma hatta umarnin iyaye baya daga cikin ikrah. Mahaifi ko mahaifiya ya ce tilas ka saki matarka, wannan baya daga cikin ikrahi. In mutum ya sake ta, saki yayi. Ba zai ce ai dole ne ya bi su ba, dan yana da ikon ya saba musu a nan wajen. Yana da ikon ya saba ma iyaye, kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal ya tabbatar da wannan. Saboda haka ba mutum kuma zai iya neman hanyoyi da zai kuɓuta daga wannan ikrahin. Zai iya neman hanyoyi da zai kuɓuta daga wannan ikrahin, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara malam lafiya ya jigan hajiya, amin. Dan Allah malam, menene halaccin yin mu'amala ta kasuwanci da kuma zamantakewa da 'yan Shi'a? Dan Allah malam, ina neman addu'a akan wani aiki da nake nema. To Allah ya biya maka bukatarka. Amma dangane da yin mu'amala ta kasuwanci, kasuwanci ya halatta, ya halatta kai kasuwanci da mushriki, ya halatta kai kasuwanci da Bayahude da Banasari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci da Bayahude makwabcinsa, yayi kasuwanci, daular musulmi ta yi kasuwanci da Yahudawan Khaibar. Saboda haka za a iya kulla mu'amala da sharaɗin dai cewa mu'amalar ta zamanto ta tsarin da shari'a ta yadda da ita. Amma dangane da zamantakewa, ban san abin da yake nufi da zamantakewa ba. Idan kana nufin zamantakewa shine abokantaka, to abokantaka ba ta halatta. Bai halatta ka ɗauki wanda yake gaba da manzon da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya zamanto abokin hulɗa, ya zamanto abokin zamantakewa da abokantaka. Ta yaya za a yi yana ganin cewa Abubakar da Umar tsinannu ne, kai kuma har ka so shi? Baya yadda ya sanya ma 'ya'yansa suna Abubakar ko Umar. In ma ya ga wani mai suna Abubakar ko Umar, kyama yake kira shi da sunan Abubakar ko Umar ko Aisha ko Hafsa. Sannan kai kuma kai mu'amala tare da shi. Wannan ba na ganin halaccin wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan shi ma dai wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai amfani, amin. Malam, a saka mu a addu'a, za mu je professional exam ta COREN sati mai zuwa insha Allah. Allah ya ba mu nasara, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, amin. Allah ya ji kan hajjiya, amin. Ta riga ka yi addu'a, duk mun ce amin. Allah ya biya maka, Allah ya biya buƙata, Allah ya amsa. Akwai masu jarabawa, muna roƙon Allah ya ba su nasara, amin. Akwai wanda yake cikin wani hali, an tsare shi ba bisa haƙƙi ba, Allah ya fito da shi, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin. Akwai waɗanda suke tashin hankalin nan ya ta tsananta, musamman wato a waɗansu ɓangarori na jihohin Katsina da Zamfara da kuma jihar Taraba. Akwai wani hakimi daga cikin hakimai da aka je aka ɗauke matansa biyu da 'ya'yansa guda bakwai. Bayan wajen wata ɗaya da rabi aka yanka su yankan rago, aka yanka su yankan rago. Hakimi ne a cikin jihar Taraba. Muna roƙon Allah ya karɓe su cikin shuhada. Waɗannan maɓarnata kuma Allah ya mana maganin su. Allah ya sallaka rundunoninsa a kansu. Allah ya dakusar da kaifinsu. Allah ya watsa taron su. Allah ya saukar da da'ira a kansu. Allah ya saukar da musibu a kansu. Hakika ɓarnar da suke ta isa, ɓarnar da suke yi ta isa. Ran mutum ya zamanto kamar kiyashi. Ran mutum ya zamanto kamar kiyashi.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana magani. Muna roƙon Allah a wannan sa'a mai albarka kan Allah ya amsa mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa anta. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها، عمدها وخطأها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها، وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا وتقبل دعاءنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.